Shi yasa raunin zuciya yana da illa. In zuciya tana da ƙarfi, za ka ga jikin ɗan siriri, amma kuma zuciyar saboda ƙarfinta jikin babba ne. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ya hau kan bishiya, ɗan siriri ne, amma su ne gwanayen Ƙur'ani a zamanin sahabbai, asalin gangaren ɗin, radiyallahu anhu. Sahabbai sai suka ga kwabrinsa, iska da ta hura sai tufarsa ta ɗago, suka ga kwabrin ɗan siriri, sai suna ta dariya ce a ga siriri, ga kwabrinsa ɗan kaza. Fiyayyen halitta ya ce: "Larijil bin Mas'udin athqalu fil mizan yawmal qiyama min jabal Uhudin." Fiyayyen halitta ya ce wannan ɗan siririn kwabrin, gobe kiyama a kan skeli in ana auna aikin alheri, nauyin kwabrin ya fi dutsen Uhudu girma. Shi yasa ana maganar addini ba wai mutum ya zama kankame mai ya cika wuri ba, a'a, imanin nan shine wannan ya tsoka da ke ƙarƙashin ƙirjinmu na hagu mai suna zuciya, ita ce mutum ɗin. Ta fi komai muhimmanci, ita ce in tana da tsafta duk munin jikinka babu matsala, amma in tana da ƙazanta dukkan jikin nan hayaniya ne da bankaura. Shi yasa fama wahanu, zukatansu ba su yi rauni ba, lima asabahum fi sabilillah, dalilin jarrabawa da suka samu a tafarkin Allah. Wa ma da'ufu, da'ufu kuma ba su samu raunin jiki ba. Shi yasa a musulunci ana son an karantar da mu mu zama mutane masu, bayan zuciyarmu na da ƙarfi, to jikinmu ma ya zama ƙarƙarfa. Ba wai sai ka fi kowa ƙarfi ba, ya zama kana motsa jini, kana physical exercise. Ba wai ustazanci ba shine kawai ka tare a masallaci ka yi awa 17 a zaune waje ɗaya ba, a'a, ɗan motsa jinin nan iya da muhimmanci, kuma yana taimakon ka, iya da taimako ta ɓangare da yawa. Ai ga hadithi da ya ce: "Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if." Hadithin Muslim ne, hadithi na 2664. Fiyayyen halitta ke cewa mumini mai ƙarfi ya fi mumini mai rauni. Kaga anan sai ya kira al-mu'min qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Anan sai ya ce wa ma da'ufu, su ba su yi raunin ba. Shi yasa motsa jini iya da muhimmanci ga maza da mata, ga matasa, ga wanda shekaru suka ja, yana da fa'ida. Likitoci suka ce motsa jini, physical exercise, yana da so many medical benefits, health benefits.